Wato ba don ku ce ina santin gyaɗa ba. Da na gaya muku cewa mu 'yan Jos North, wannan matsayi da Shehu Bala Usman ya samu a matsayin riƙon ƙwarya na ciyaman na Jos ta Arewa, wanda gwamna Right Honorable Barista Simon Lalong ya naɗa shi a matsayin riƙon ƙwarya.
Ciyaman a Jos North, 'yan uwa, lokaci yayi. Shehu Bala Usman, Allah ya dafa maka.
Ai gaskiya ne, Alhaji, domin bawan Allah nan jajirtacce ne. Ba na mantawa lokacin da yake sakatare ya yi ayyukan da ya kamata, kuma ya san makamar aiki, domin ya taimaka ma al'umma, ya taimaka wa talakawa, ya samu musu ayyukan yi da ma makarantu. To kaga wannan ai ba satin gyaɗa ba ne, sai dai kawai mu ci Allah ya saka masa da alkhairi.
Ba sani ba fa. Duk wani abin da ran da kuna fara dan ai wannan ya wuce wannan hanyar. Mutumin na Allah mutumin kirka ne. Bada sana fara ma shi kaza gwamnatin Plateau ma ba ya tara musu fili ba. Kuma ana mutumin kirka ba ya son bambanci addini, ko a ce ko kai Kirista ko kai musulmi, ko kuma ce bambancin yare, bai ruwan shi fa. Allah zai aiki zai muku abada ne. Allah mutumin nan mutumin kirka, Allah yana so a zauna lafiya shuru karam ya ran man pop.
Gaskiya ne dum. Yanzu abin da ya kamata mu yi, sai mu wa Honorable Shehu Bala Usman addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi akan wannan kujera da yake kai, kuma Allah ya ba su ikon sauke nauyin da yake kan.
Ba shi kare ba ma fa, zaka da hada mai girma shi ma gwamnan Samuel Bako Lalong na shi ma za a musu gaba da za a musu addu'a, Allah sa su riƙe mu daidai.
Ciyaman a Jos North, 'yan.